Hada-Hada TV. Masoyana gabaki ɗaya, ku zo ku kalli Gidan Hada-Hada TV. Kowa da kowa, in dai kai masoyina ne, ka zo ka kalli Gidan Hada-Hada TV. Ku danna subscribing domin kallon wannan shirin Gidan Hada-Hada. Yi liking, a comment, a danna subscribe. Ina masoyana na duniya gabaki ɗaya, ku zo ku kalli Gidan Hada-Hada a TV channel Gidan Hada-Hada TV.
Masha Allah, to yanzu Maryam, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada wanne scene aka yi suka ga scene ɗin ya burge ki? Gaba ɗaya kaf, ko a waƙar da aka, ko a gun kalangu, ko kuma a wanne scene aka yi kika ga scene ɗin ya burge ki?
Gaskiya a cikin Gidan Hada-Hada babu scene ɗin da ya burge ni irin scene ɗin Hannafi da ya mari wannan ɗin nan.
Da ya mari Zumbuɗi.
Eh, scene ɗin da ya burge ni sosai.
Lokacin da ya zo ya same ki yake miki magana, sai Hannafi ya shigo.
Shine gaskiya scene ɗin da ya burge ni sosai a cikin Gidan Hada-Hada.
Eh, to a cikin jarumanmu na ciki gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya?
Eh, a cikin jarumanmu, ko kuma in ce na fim gaba ɗaya, ko kuma a cikin jarumanmu na cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, wanne jarumi ne acting ɗinsa ya burge ki?
A gabaki ɗaya?
Eh, a iya jaruman Gidan Hada-Hada ba.
Kafa sai na yi son kai.
Eh.
Hannafi.
Hannafi ƙaninki kenan. Kin ga jarum Hannafi shi yake jan ragaman ma Gidan Hada-Hadar.
Shi ya fi burge ni a cikin Gidan Hada-Hada.
To wani jan hankali zaki ga masoyanki domin su dafifi domin kallon Gidan Hada-Hada?
Gaskiya ku zo ku kalli Gidan Hada-Hada. Za ku nishaɗantu, za ku faɗakantu. Kai komai ma za ku yi.
Da kuma za a yi dariya don fim ne na comedy. To wanne role kika taka a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada? A me kika fito?
Na fito a budurwan Alhaji mai gidan hada-hada.
Eh. To mu budurwarsa irin wahala kike bashi a soyayya ko kuma ba mai wahala ba ce?
Kai, yana shan wahala a soyayyar nan.
Eh.
Ya sha wahala sosai.
To yanzu wanne saƙo za ki tura ga 'yan uwanki da suke harkar fim?
To ƴan uwana da suke harkar fim, sai dai in mana addu'a Allah Ubangiji ya sa mu ci gaba a rayuwarmu.
Eh.
Allah ya sa mu fi haka.
Eh.
Shikenan abin da zan ce.
To Allah ya tabbatar da alkhairinsa, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, ya shige gaba, ya yi jagora.
Amin summa amin.
Mun gode sosai masoyan Maryam Intete, ku je ku danna subscribing Gidan Hada-Hada TV domin kallon shahararren fim ɗinta mai suna Gidan Hada-Hada series film. Dan fim ne mai dogon zango, ba a san ranar ƙarewarsa ba. Kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba za a ci gaba da saka muku wannan fim ɗin. Ga dai ɗaya daga cikin jarumanmu kun ganta, Maryam Intete, celebrity ta cikin TikTok. Ni na iya faɗa daidai haka ne, haka yake ko?
TikTok.
Au, tik ne ashe, TikTok. Ni ko sai in ce TikTok. Ai ni kai, ai ni kin san ɗan comedy ne ni ma, sai a hankali. To mun gode jaruma, da fatan dai kin ji daɗin wannan hira da aka yi da ke. Sannan akwai wata tambaya da masu kallon mu suka turo, suka ce don Allah a tambayi Maryam Intete domin ta ba da amsar ta. Maryam Intete, a cikin fim ɗin Hausa, Gidan Hada-Hada shine kamaranki na farko ko kuwa kin yi wani fim kafin shi?
Eh, gaskiya Gidan Hada-Hada shine na farko a fina-finan da na fara.
Eh, shi aka fara ɗora miki kamara.
Shine aka fara ɗora min kyamara.
To amma mamakin da suke, ai sun gaza making ɗin fim ɗin Gidan Hada-Hada, sun ga ai yadda kika jajirce kika yi acting mai kyau. Ya ce wani kamar irin kin daɗe kina yi ɗin, kamar irin kin daɗe kina yi ɗin nan, ashe wannan Gidan Hada-Hada shine na farko. To Allah sa an fara a sa'a. Allah ya taimaka, Allah ya shige gaba. Ki fi manya-manyan jaruman nan namu, su Hadiza Gabon, su Fati Washa, su Aisha Aliyu Tsamiya, su Rahama Sadau gaba ɗaya, ki danne su, ki zama ke ake ganin insha Allahu.
To Allah ya yarda.
Allah ya tabbatar da alkhairinsa. Mun gode jaruma sosai sosai.
Sai da godiya.
Ki musu bye bye masu kallo.
Bye.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada.
To kabo da uwar ɗaki na gashi. Mika musu jawabi.
Da jama'a, salamu alaikum. Duk da yayi murna da zuwan ku, to kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Barantana kun sani. Duk wanda ya zo nan zai zuba ajansa.
Daga 5,000 abin da ya sama, haka daman muka yi ka'ida. Saboda haka ni wadda ake kira 'yar auta likita, saboda haka na zuba wa ƙanwata hajar ₦10,000.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Dan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai. Amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro, ku biyo mu a cikin aikin hada-hada, za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Sunana Rabi'a, ku biyo mu a cikin shirin namu na hada-hada. Za ku raƙashe ku rabarbaje.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blessing. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Hannafi Rabilu Musa, kamar da yadda kuka sani, kuma ni ba bako bane a wajen ku a wannan tasha. Saboda haka ina nan ina tallata muku wani fim series ne da za a fara shi mai suna Gidan Hada-Hada. Za ku ga yadda ake hada-hada. Ni ne ciyaman ɗin gidan, kuma ga ni ga waɗannan mutanen da kuke gani duk da su a ciki. Za ku ga yadda ake hada-hada. Kuma ba wannan fim ɗin da za mu fara shi, in Allah ya yarda, za mu sake shi ne a cikin wata channel mai suna Hada-Hada TV. Saboda haka ku je ku kalli yadda ake hada-hadan nan, kar ka bari a baka labari. Ƙara ka je ka garzaya ka ba wani labari, ko ba ka bane Shagirgir ba?
To, salamu alaikum jama'a. Ku kalli wannan fim ɗin namu fa da ya fito, Gidan Hada-Hada. Za ku ga inda sakarai yake haɗa munafunci kala-kala. Eh, kuma za ku nishaɗantu ku raƙashe sai kun manta da wasu fina-finan insha Allah, inda kuka kalli wannan. Kuma sannan channel ɗin namu shi ma mai suna Hada-Hada TV. Jama'a sai ku bibiya.
Yakwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan rana ta fito na ce tafin hannu ai baya kare ta. Hada hada talbijin, ka tuwo da murna da dariya da hawan jininka dan ka zo ka kalli ya girgirbau da sakarai da Hannafi Rabilu Musa Dan Ibro, dan ka kalli Hada Hada talbijin. A zo a nishaɗantar da kai, ka raƙashe, ka ji daɗin rayuwa. I love you hada hada gidan shashanci.
Yawwa.